Farko ina ƙara jaddada godiya ta ga Ubangiji Subhanahu wata'ala da Allah ya bani a ƙaruwa ta ɗaya mace, wato Saida Balkisu, wanda alhamdulillahi ina ƙara godiya ga Allah. Wannan wata baiwa ce daga Allah, kuma Allah ne ke kyautar shi ya raba.
Taron addu'a zanen suna, ana muna fata addu'a da kuma halin da wannan jiha take ciki da addu'a ta zaman lafiya shine makasudi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna miƙa godiya ga Allah ta'ala mai kowa mai komi da ya raya mu ya nuna mana wannan rana ta Litinin mai albarka, wanda mun haɗu wannan wuri don taya ɗan uwanmu murna, Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, akan abin haihuwa da Allah ya bashi, Sayyida Bilkisu. Muna addu'a Allah ya raya mana ita, Allah Ubangiji ya sa ta gaji sunan nan na Sayyida Bilkisu mata Annabi Suleiman. Allah ya ba ta albarkan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba ta albarkar Sayyida Fadima da sauran iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raya mana ita rayuwa ta musulunci, rayuwa ta dariƙa, rayuwa ta faida. Allah ya ba ta haddan Alƙur'ani mai girma. Sannan muna addu'a kuma shi Honorable Jikan Shehu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata, Allah ya ƙara masa dafa'i da jalabi akan bisa wannan ƙoƙari da yake ta yi koyaushe. Sannan muna addu'a ga dukkan 'yan majalisunmu na wannan jiha tamu mai albarka akan Allah ya ƙara dafa musu a cikin dukkan lamuransu, Allah ya ƙara musu dafa'i da jalabi, ya kare su daga sharrin komi. Dukkan sauran 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suke tare da Honorable, muna musu addu'a Allah ya ƙara musu nasarorin rayuwa, da mu da su duka Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan jiha tamu, halin da muke ciki, to muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. Allah ya yi mana wannan bala'i, Allah ya yi mana wannan hali da muke ciki. Allah ya ba musulmi masoyin annabi duk inda yake aminci. Kuma muna tawassuli dukkan waɗanda suke kawo mana matsaloli a wannan jiha, Allah ya kawo mana da su. Duk wanda yake da hannu cikin cutata ma musulmi da musulunci, muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ya halaka mana shi, Allah ya kawo mana da shi, Allah ya dawo mana da amincin mu wanda muka rasa. Muna addu'a ga gwamnan jihar Zamfara, Allah ya ƙara dafa mishi a cikin duka wannan ƙoƙari da ya kai, kuma dukkan wanda suke so su kawo masa matsala a cikin mulki, Allah ya kawar da su. Muna tawassuli Allah ya dawo da hankulansu, ya haɗa hankulansu gabaki ɗaya da shi da dukkan ma'aikatan shi da dukkan waɗanda suke tare da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a ga Palestine akan wannan hali da take ciki, Allah ya ɗaukaka darajarta, Allah ya rinjayar da Palestine akan Isra'il. Muna tawassuli wannan Yahuda da suke kawo mana matsaloli, Allah ya kawo mana ƙarshen su gabaki ɗaya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe ina addu'a da mu da ku baki ɗaya da duk wanda ya halarto wannan wuri da duk wanda yake fatan alheri a cikin wannan taro, Allah ya ƙara mana arziki mai yawa mai amfani duniya da lahira. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu daman yin ibada a koda yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Kai tsaye muna a nan gidan Honorable Nasir Muktar Nasir Jikan Shehu, dan majalisa mai wakiltar Kauran Namoda, Inda Allah ya kaddare mu da halartar wannan zanen suna na Nana Balkisu. Honorable, za mu so mu ji wani irin farin ciki yau kake yi, ga 'yan uwa da abokan arziki na kusa da na nesa duk sun halarci wannan zanen suna.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mun wannan rana mai albarka, rana wadda take ɗauke da ɗimbin tarihi a wurina. Na farko, ina ƙara jaddada godiya ta ga Ubangiji subhanahu wata'ala da Allah ya bani a ƙaruwa ta ɗaya mace, wato Saida Balkisu, wanda alhamdulillahi ina ƙara godiya ga Allah. Wannan wata baiwa ce daga Allah, kuma Allah ne ke kyautar shi ya raba. Na biyu, ina ƙara godiya ga al'umma, musamman waɗanda muka gayyata a wannan zanen suna da aka yi a yau a Litinin 15 ga watan 4 shekara ta 2024, wanda aka yi shi a zawiyar Maulan Shehu Ibrahim Kaya, wanda alhamdulillahi al'umma sun zo sun nuna kara da mutunci da girmamawa ta kowane ɓangare, musamman a wa'anda suka taso, musamman jikokin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, irin su Sharu Hamisu, Sharu Abdullahi, Sharu su Malali, duka dai Sharu Ibrahim duka, da kuma gaba ɗaya daidai da irin su gabanin, musamman ita 'yan uwana 'yan majalisa da suka taso daga Gusau suka shigo a wannan gari na Ƙauren Namoda domin halarta wannan suna. Tun da safe suka shigo suka samu wannan suna. A wannan gaskiya abin godiya ne gare ni da farin ciki, da kuma mai girma a shugaban jam'iyya na Ƙauren Namoda, wato Honorable Abubakar Sadiq Ciroma, da kuma kantoma na Ƙauren Namoda, mai girma Honorable Kasimu Sani, wanda ta ci da tawagarsa gaba ɗaya, wanda tun da sa suka taso suka halarci wannan ɗauran aure domin ganin cewa wannan suna, wanda suka halarta wannan suna domin taya ni farin ciki bisa ga kyautar da Allah ya ban. Akwai ɗaiɗaikun al'umma ga sunan, musamman 'yan gwagwarmaya, 'yan siyasa, ga nan tare da su, a irin su Injiniya Ibrahim Gabake, wanda shi ma tun da takane-takane ya taso daga Gusau, wanda shi sai in ce shi ɗan gida ne, ba wai baƙo ba ne, abokin gayyata, ɗan gida ne tsundum. Ga kuma abokan gwagwarmaya wanda muka yi wannan gwagwarmaya tare da su, wanda aka nemi wannan dama, Allah ya ba mu wannan nasara ta kasancewa ta ɗan majalisa mai wakiltar yankin Ƙauren Namoda ta Arewa, wa'anda duk wanda kuka gani muke nan a tare da su sun taka rawa wadda mu ba mu san me za mu ce musu ba, sai dai mu ce Allah saka musu da alheri, kuma Allah ka sa wannan tafiya ta amfane mu, ta amfane su, ta amfani dukkanin al'ummar da suka bauta mata suka wahala da ita. Ina ƙara jaddada godiya ta ga shugaban a media na local government Ƙaura na jam'iyyar PDP na Ƙauren Namoda local government, da kuma mamukarbansa da muke tare da su, suma a wannan wuri duka sun halarta, sun ba da tasu gudunmuwa ta kowane ɓangare, da kuma 'yan media su ma na Jikan Show social media, su ma duka suna nan, da 'yan gwagwarmaya dai ga sunan kala-kala, malam, ina gani maza da mata, da 'yan uwanmu, ban so in ce maku maroƙa ba, me zan kira su ba, to a'a, to babobi ko to duka dai muna tare da mabobi gaskiya ta kowane ɓangare, maza da mata, da ga sunan suna duk sun zo tare da su aka yi komai. Da kuma alhamdulillah dai duka dai abin da zan faɗi daidai sai dai in ce in ta godiya ga Allah. Na farko, wannan yariya Allah shi raya ta, Allah shi albarkace ta, kuma Allah ka sa ta zama alhairi ga addinin musulunci, kuma ya tabbatar mana da alhairi baki ɗaya. A wa'anda akan layi da kuma nema, kuma Allah ka ba su, da wa'anda ba su yi ba, da wa'anda kuma suka yi kan haya, kamar misali irin su ɗan kwangila ga sunan na sa suna ta jira, da shi a ango ga na shi ma ya aure kwanaki, saboda haka Allah ba shi Hassan da Husaini. To da kuma su kansu 'yan jarida da muke dutta da su, da jami'an tsaro dai ta kowane ɓangare, ganin cewa an yi wannan suna cikin farin ciki, cikin jin daɗi, a sun ba da kulawa ta kowane ɓangare. Gaskiya alhamdulillah, ina godiya da 'yan jarida sosai, sun taka rawar gani wurin gabatar da wannan hidima ta ganin cewa an yi shi lafiya, an ƙare lafiya. Kada in tura in mance da albasa, Iyayenmu mallamai da taka rawar gani ta kowane ɓangare, su Sharif da Abba da Halifa na Kambarawa da sauran shehunan da a cikin garin Ƙauren Namoda da halifofi a gwargwaro, alhamdulillah, duka ni ɗansu ne. Saboda haka uwaye ne a wurina, sun halarci wannan zanen suna mai albarka, wanda mallamai, alhamdulillah, ina godiya sosai. Allah saka ma iyayenmu da alkhairi, wanda duk abun da za a idan babu su abun ba zai shawa ba. A ƙarshe ina ƙara godiya ga al'umma, ina ƙara godiya ga al'umma. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah mai da kowa gidan shi lafiya. A ƙarshe zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.